Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa shiri ne da mukan gayyato matasa don tattaunawa da su kan al'amuran da ya shafi matasa. Shiri ne dai da yakan ilmantar, mai faɗakar, a lokaci guda kuma ya nishaɗantar. A yau dai ina farin cikin gabatar muku da wani matashi da zai gabatar da kanshi da kansa. Ga gabatar da kanka.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wannan karan ni ne babban bakon naku wanda za ku kasance da ni, sunana Bello Ibrahim.
To, kai tsaye idan muka shiga shirin yau, za mu tattauna ne kan batun wata matsala da kan ke ciwa al'umma tuwo ko kuma iyaye ƙwarya, musamman matsalar nan da sai ka ga matashi ya fa san ba auren nan zai yi ba, amma sai ya je ya dinga soyayya da yarinyar da ya san in an ce ya fito ya aure ta ba zai iya ba, ita ma sai ta liƙe mai. Me yake kawo wannan abun, Bello?
To wannan zan iya danganta shi da taurin kai ko kuma rashin wayewa.
To.
Abin da ka san ba za ka iya shi ba, ina ga ai ka haƙura da shi. Za ka ga kamar misali matashi yana zuwa gurin mace matashiya, ya san ba aurarta zai ba, ya je yana karanta mata ƙauli da ba'adi, kuma ita ma ta san ba aurarta zai ba, sai suka ga sun tsaya suna ɓata kansu lokaci. Kuma da zarar an ce ya fito sai ya fara wiki-wiki. To ba mamaki daga nan in ya tafi kuma ba lallai ne ya dawo ba. In an kira wayansa ma ba lallai ne a same shi ba.
To, amma akwai wani lokaci da sai ga shaƙuwar tasu, za ka yi mamaki idan aka ce yau yadda suka shaƙu, a ce yau gashi wani an ce ya fito ya aure ta kuma ya gudu. Me yake kawo haka?
Eh to, irin wannan zan iya danganta shi ma da rashin gaskiya.
To.
In har kana soyayya da mace, in ka san ba aurenta za ka yi ba, ai tun farko za ka iya fitowa ka gaya mata, ni fa ba auren ki zan ba. In ta ga ta iya ci gaba da mu'amala da kai, sai a ci gaba da mu'amala.
To ya ba za a aure ba kuma za a ci gaba da mu'amala?
Yauwa, za a kalli wasu sun shaƙu, shaƙuwar da in an ce su rabu ɗin, rabuwan zai yi wahala a cikin sauƙi.
To shi ba zai aure ta ba kuma ba an ce su rabu kuma sun ƙi rabuwa. To ya kenan za a yi?
Yauwa, to ina ga baka taɓa yin soyayya ba.
Eh to, ban sani ba.
Yauwa, amma duk wanda yake cikin yin soyayya, ko da an ce mace ta yi aure, kafin ka samu ka cire sonta a zuciyarka ba ƙaramin abu ba ne, sai mutum ya yi haƙuri.
Ya abin yake? Eh. To.
Dan domin kamar ciwo ne akan zuciya, kafin ya warke yana da wahala.
Mhm. Gaskiya ne.
To in aka ce ku rabu ɗin ba ƙaramin abu ba ne. Sai ka ga sai da hankali da hankali da kaɗan kaɗan sai ka ga an zo an mance da komai da komai.
Mm.
Amma wai lokaci ɗaya ka cire son mace a zuciyarka, gaskiya mu maza mawuyaci ne a gurinmu.
Su kuma matan suna iya haƙuri?
Eh to, Allahu alam, tunda ka gani ni dai ba mace ba ne.
To, kai ka yi soyayya?
Eh, ni na yi kuma ina cikin yi.
Ka fuskanci irin wannan lamarin haka?
Eh, na fuskanta sosai ƙwarai da gaske.
To, amma wani abun kuma da zan tambaye ka shine, su wayannan matasan sai ka ga da yawansu wani irin shiga da suke yi, kana ganin shigan kai ka san dai wannan bai dace dai a ce ya zo wajen yarinya mai tarbiyya ba, mai hankali. To amma kuma sai ga su wannan 'yan matan, sai ga in wannan mai irin wannan shiga ya zo haka, musamman irin wannan wandon nan da ake yayinsa, me ake ce mai?
Suwaga?
To, suwaga sunan shi ko?
Suwaga sunan shi.
To sai ga irin shi wannan su mata irin shi suke so. To me yasa su mata sai wannan abun yake, me yake ruɗan su ne?
To wannan zan iya danganta shi da shirmansu. Ko kuma in ce ka san a matan ma akwai 'yan suwaga.
To.
Kamar yadda mu a maza akwai 'yan suwaga, akwai kuma 'yan ba ruwana.
To shi kai ma ɗan suwagan ne?
A'a, to ai ni ina ga bai kamata a ce ma ina layin 'yan suwaga ba. Ni ɗan ba ruwana ne.
Kana soyayya ba ka suwaga.
Eh, ni ina soyayya amma ba ruwana da suwaga.
Eh.
Dan domin in ka ce suwaga ɗin, ni ina kamar wani abu ne na rashin tarbiyya haka na ɗauke ta. Masu sa matsatsen wando, a zo a yi aski, a bar wani toliya a nan, a cire nan, a yi me, to ina ga wannan duk rashin tarbiyya ne. Kuma ni koda ina da ƙanwa ma na mace.
Shi kuma irin wannan abun mata suke so su kuma.
Yauwa, kuma koda ina da ƙanwa mace, in har na ga tana kula irin wa'annan, to gaskiya ba zan bar ta ba. Zan san yadda na yi na datse alaƙar su da mai wannan halayyar. Don domin ni na ɗauke ta halayya mara kyau.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kada ku sha'afa dai kuna tare da Sirrin Matasa, inda muke tattaunawa da Bello Ibrahim yake mana bayani game da yanayin yadda samari kan je wa 'yan mata suna soyayya kuma sun san ba aure za su yi ba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A shirin zai ɗaura. Bello, idan na dawo gare ka na tambaye ka, tuya kai ka taɓa ganin wani da suka taso suna soyayya haka na yarinta ko kuma na makaranta, kuma aka ce gashi sun yi aure? Kai ka aure ne?
A'a, ni har yanzu ban yi aure ba, sai dai niyya.
Kana da budurwa kenan?
Eh, ina da budurwa.
To amma ka taɓa ganin musamman misali irin wannan dangantakar ta kai ga an yi aure?
Eh to, zan iya cewa na taɓa gani. Dan domin akwai wasu classmate ɗinmu, ba zan taɓa manta da su ba. Mun yi diploma tare da su.
Na'am.
To su sun shaƙu ne a makaranta. Duk da ma dai ba wani jimawa muka yi ba, karatun certificate ne irin na wata 9 haka. To sun shaƙu kuma makaranta ce ta haɗa su, kuma har Allah ya ba su dama suka yi aure. To kaga irin wannan ci gaba ne aka samu. Ka zo karatu daga gurin karatu sai ka kallo matar aure.
Gaskiya ne.
Kin zo karatu daga makaranta sai kika samu mijin aure.
Kaga alheri ya haɗa alheri kenan.
Alheri ya haɗa alheri. Kaga alheri da alheri kenan.
Gaskiya ne.
Shine.
To amma kuma idan na koma ga ku samari musamman, samarin sukan yaudari kansu wani lokacin, zan iya cewa yaudaran kansu suke ne ko kuma wani abu. Sai ga suna zuwa wajen 'yan matan da musamman misali iyayen sun san ba su taɓa barin su aure su ba, amma sai ga sun liƙe sai wayannan 'yan matan.
To irin wannan zan iya danganta shi da rashin wayewa ko in ce rashin ilimi. Ko dan ai duk tafiyar su ɗaya ne da rashin wayewa da rashin ilimi ɗin ma.
Gaskiya ne.
In har na san abu ya fi ƙarfi na, ai ba amfanin in je in ce zan nemi yin wannan abun, saboda na san ƙarfi na bai kai wannan gurin ba. In kuma na san na fi ƙarfin yin abu, ina ga bai kamata a ce na yi wannan ɗin ba.
To wai tun farko ma me yake sa wai samari ma suke fara yin soyayya ne? Wasu sai ga musamman sai ga yaro ƙarami shekararsa bai wuce 15 ko 14 sai ga wai yana da budurwa. Musamman a wannan zamanin na yanzu. Kai na san lokacin da ka yi yarintarka shekara nawa ka fara soyayya?
Eh to, ni zan iya ce ma sai da na kai sama da shekara 20 na fara soyayya.
Ka fara soyayya. To amma yanzu ne yaran yanzu, ko da yake kai ma yaron yanzu ne, na bayan ku haka suke?
Eh to, gaskiya zan iya ce ma mu lokacin da muka yi tamu yarantar da yara na yanzu gaskiya akwai bambanci. Dan domin har na gama secondary school ni Bana tunanin na yi soyayya ko in ce na taɓa yin wani budurwa haka. Sai da na zo na yi diploma ma tukun, bayan na kammala diploma na ma sannan sai na fara harkar in ce zan nemi budurwa.
Alamun ka soma girma kenan.
Dan domin gaskiya ni bani da wani sha'awa akan wai in ga budurwa waye waye in je in bi ta akan titi ina mata magana, ba da irin sha'awa akan waɗannan abubuwan. Domin ni ina da kunya in je in ce zan tsare ki akan titi in miki magana, sai in ga kamar ban baki daraja ba.
Gaskiya ne.
In har ina son ki zan iya lallaɓawa in je har gidanku
Na gane.
in tura a yiwo min sallama da wani namiji a gidanku babba. Sai in gabatar da kaina a gurin shi, zan iya tambaya, a wancan an mata miji ne? In ban san ki ba zan ce akwai wata mai kaya kala kaza kaza kaza. An mata miji ne?
Wacce za ka aura haka kai mata?
Eh to, wacce zan aura din gaskiya haka ne mata. Dan ita da na kalle ta ma, duk da dai baka tambayan ya aka yi muka haɗu da ita ba, ya kamata in dan baka takaitaccen tarihi saboda ba mu da isasshen lokaci.
Gaskiya ne. Eh to sai ka mana bayani, ba mu to eh. Ba mu bayani daga a taƙaice amma.
Ni wacce na gani din a asibiti na haɗu da ita.
To.
Lokacin kishiyar mamana ba ta da lafiya, ita kuma babanta ba shi da lafiya.
To.
Ni ne mai zaman jinyar kishiyar mamana kamar da safe haka zuwa 12. Akwai wacce ta zo ta canje ni, ita kuma ita ce ko da yaushe a gurin babanta.
Na gane.
To in ta fito, in yan dubiya suka zo ƙarfe 4, idan in ta fito sai ta zo waje ta yi tagumi. Kullum haka kullum haka mun kai kamar sati 2 haka. Sai rana ɗaya kawai sai ina zaune sai ta zo take tambaya na, da Allah na kalli wasu sun zo suna neman ward kaza. Sai na ce a'a ban gani ba. To ban sani ba ko dama tana so ta yi min magana ne, ta rasa ta hanyar da ta bullo mun sai ta bullo mun tana. To tun daga lokacin
To kai kuma daga yi ma maganar sai ka ji kana son ta?
a'a ban ji ina son ta ba. Sai na ba ta amsa daidai da abin da ta tambaye ni.
Eh.
Washe gari ta kalle ni sai muka gaisa. Aha, sai aka sallame mu. Sai ta zo ta tarar muna fitowa da kayan mu za mu tafi. A an sallame ku ne, an sallame ku ne, wallahi an sallame mu.
Sai ka bi number wayarta.
A to kai Allah rufe asiri waye waye waye, na ce mata nagode. Sai na ce ah in ba zai dame ki ba mu exchanging contact mana. To ka kalli daga nan ma dai mun je neman lafiya ne a asibiti. Kuma nan ma sai soyayya ta haɗu.
To amma exchanging contact ɗin da kuka yi ka karɓi number ta, me yasa wannan?
Eh, abin da ya sa wannan saboda na kalli yanda ta damu da ni ne. Take bani kulawa akan patient ɗina.
Gaskiya ne.
Ka ji dalili.
Wato kai ma dai kana so ka ƙulla alaƙa dai a baya irin ta wannan samarin na baya, sai kuma abin sai ya juye.
Yauwa, wacce ake kullewa. To ni kuma na abin sai ya juye me ake cewa?
Eh. Sai ya zamana reshe juye buje da ƙwarai kuwa.
Reshe juye da mujiya. Yauwa, to kuma ni yanzu haka magana da nake maka ma magana dai ta kakkama.
To na aure.
Eh insha Allah, kuma ita kaɗai ce budurwata kuma ita na fara yi.
To Allah ya tabbatar.
Amin amin.
Allah ya sa da mu za a yi.
Amin insha Allah.
Haba. To masu kallon mu, nan za mu gintse wannan shiri ba don babu abin faɗa ba, sai dan lokaci ya yi. Bello, ban sani ba ko akwai wani shawara da za ka ba matasa a taƙaice masu irin wannan halayya.
Eh to sai dai in ce shawarar ma ba wai iya matasa zan bi ba, har mata da kuma uwa uba iyaye. Dan iyaye su ne ginshiƙin rayuwa. Su ya kamata su sa ido akan 'ya'yansu. Kuma mu ma maza gaskiya kamata ya mu gyara. Dan domin abin da kai wa 'yar wani shi za a zo a yi wa 'yarka. In ka je ka yaudara za a zo a yaudara komai daren daɗewa. In kuma ka gyara to kai ma ka san me kai.
Gaskiya ne.
Kowa ya shuka alkhairi, alkhairi zai girba. Saboda haka 'yan uwa matasa da iyaye da matan ma da Allah sai mu kiyaye. Shine abin da zan ce.
To jama'a, kun dai ji irin shawara ko kuma in ce matasa, kun dai ji irin shawaran da matashi Bello Ibrahim ya bayar kan wanda ya yaudari ƴar wani to shi ma fa za a yaudari ƙanwarsa ko kuma za a yaudare shi. To ba tare da na ɓata na cika ku da dogon surutu ba, lokaci yayi. A madadin wanda ya ɗauka mun hoto, Idris Ya'u Yahuza, sai shugaban wannan gida gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan da na shirya na gabatar nake cewa kasance da mu wani sabon shirin na Sirrin Matasa.